Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon da sauran, barkamu da yau, barkamu da sake kasance da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Sha'ayan Muhammad Gazawa TV YouTube channel. Masu kallon da sauran, kamar yadda muka saba gabatar muku shirin ra'ayin matasa, shine zamu gabatar muku a daidai wannan lokaci. Shirin ra'ayin matasan namu nan mako shine na siyasa, ko in ce zaɓe da aka yi wanda aka gama a ƙasar mu Nijar, wanda ya kawo cece kuce da kuma cece kuce wanda ya kawo a 'yan majalisu, wanda kowa ya sani a mulkin mu na wanda ya gabata, wanda an sai majalisu akwai 43, yanzu kuma 33 ne akwai, da kuma juyin mulkin da an so a yi ma tsohon shugaban kasa wanda ya bar kujerar mulki. Insha Allah za mu tattauna dangance da wannan. To masu kalmar saramu, zama gabatar muku da bakin namu ne da suke ba bako fuska bace a gare ku, kun san su. Sai ku sallama da masu kallon mu da saurare.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Rabi'u Yahya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Suleiman Usman.
To Rabi'u Yahaya, zan fara ta kanka dangance da wannan cece da ya kawo zuwa ƙasar mu Nijar na juyin mulkin da an so a yi ma tsohon shugaban ƙasa wanda ya bar kujerar mulki, ko zai bari ne kasance ma, da kuma cece wanda ya kawo da 'yan majalisu da an sa 40 ne da uku, yanzu kuma 33 ne. Me za ka ce kuma ne tsaye ne gare ka dangance da wannan?
Bismillah rahman rahim. Eh, gaskiya haka ne. Abinda zan iya cewa dangane kamar yadda ka faɗi, kudeta, shi wannan an ce juyin mulki ne, ba juyin mulki ba, saboda ka san kamar ran Talata 'yan adawa sun hoto sun yi bayanin su, sun ce ranar Laraba har abin da ya kai Alhamis, Juma'a, ranar da za a naɗa shugaban ƙasa kenan, irin rana ita yau. To su kuma masu mulki abinda komi sun iya yi. Kuma na farko yana son yan uwanmu su gane cewa dukkanin wanda ka gani inda ya laɓe, dan dako ne, lebura ne, ofis kake aiki, zuwa inda matakin da Allah ya aje ka, kaga mutum na gwagwarmaya a wurin nan, to nan ne Allah ya halicce shi yayi gwagwarmaya irin tashi, auya nasara, auya faɗi. Ko ya mutu a wurin, ko a kashe shi, ko har wani ma na iya kashe, ko yana iya kashe wasu dan ya samu nasarar shi. Wasu san rai ne, wasu kuma haka ne take zo musu, ko ba gaskiya ba? So don da muka gani saman kujeran mulkin nan, ko yana neman kujeran mulki, to duk da kake tunanin irin kishin ƙasa, ya yi ka kishin ƙasa, ya yi ka san ƙasar nan, to sai dai in ya je wurin, in ya hau ne, akwai wasu abubuwa da zai gani, da wasu takardu wanda zai tarda, da wasu takardu da za su zo mishi sabi, sai ya ga ashe abin ba haka bane. Sai in mutum ya yi gwagwarmaya, ya rahe mazuciyar shi, irin su tsoho Kadafi, irin su Bare Mai Nasara, irin su Baba Tanja, kaga da su kunnan uwar shago ne suka yi da harkar tura, amma kaga ina ta kai su, ta kai su ga kiyama, kuma lokacin su yayi. Allah ji kansu, Allah musu gafara, Allah ba mu gudurantar da su. Wannan batun juyin mulki wanda aka so a yi saura kwana 3, saura kwana 3 na sabon shugaban kasa, wannan ba juyin mulki bane, an da ki gawa ne dan mai rai ya ji tsoro. Saboda juyin mulki mota uku ko mota huɗu da sauransu, wannan abu ne wanda dai don da ya duba ya gani kamar yadda suka yi program su yan adawa ran Talata, Laraba a shiga zanga-zanga. To wannan an da ki gawa ne dan mai rage tsoro, saboda wannan zanga-zanga an yi niyyar ta ne har sai illa masha Allah, sai an sako mutanen da suka ce, kuma sai an ba su mulki yan adawa, ka gane ko? To shi kuma gwamnati mai ci da wanda zai hawa, su komi za su iya yi saboda buƙata su dama. Dole sai wani ya mutu, wani zai tashi. An kashe mutum biyu, sun ce mutum biyu a cikin sojoji misali. To wannan zanga-zanga inda ta yiwu, ba a san iya adadin rayukan da za a kashe ba. Kuma ina ba da dai shawara, kamar da suka sani mutane, duk inda kaga mutum na gwamraya, wurin shi ne Allah nan ya aje shi. Bazoum, dan Libya, dan Nijar, duk inda yake cikin ƙasar gabi, Libya ko Nijar kin, sai ya hau mulki. Allah ya riga ya rubuta, ko na minti 1, ko shekara 1, ko shekara 4, ko shekara 10, ko dindindin, ko ya mutu sama, ko ya ki nasara, shi da haka Allah ya yi shi, ka gane ko? Amma ba ta wannan juyin mulki a aje mana shi, wannan ba haka ake juyin mulki ba. An da ki gawa ne dan mai rage tsoro, kuma juyin mulki kuma baya ne. Kuma tun da aka taso cikin ƙasar mu shekara 50 da wani abu, haka muke ta tahiri, a hambar da wannan, wasu a kashe, wasu a kama a rufe, ka gane ko? Haka muka taso. Yanzu duk kamar irin misali irin mu da ke ƙasar Libya, akwai wanda ke ƙasashen, dukkanin ƙasashen waje, leburori da masu karatu za su ji 'yan ƙasashe suna musu magana abin da ba a taɓa yi Nijar ba. Wani ya gama mulki ya ba wani, abin da ba a taɓa yi ba, ko ba gane ba?
To shi dai yanzu abin da za mu yi fata, Allah ya tabbata mana da alheri, Allah ya ba mu zaman lafiya da abin da lafiyar mu za ta ci. Kuma batun wa'annan 'yan majalisu da ake magana, kujera 43 a da, yanzu kuma sabon shugaban kasa mai da su 33, kuma ga su mafi yawanci da matasa ne. Wasu na tsokacin ciyawai dan me za a ɗauki wasu tsohin da suka yi aiki kuma a maida su wurin? Dole da tsohuwar zuma ake magani ake cewa ko menene, dole sai da wannan lattijawa. In babu lattijawan nan, yanin ne zami wannan wurin su ne, haka Allah ke so da su, kuma dole sai an dama da su.
Ban tare numfashin ka ba, ai sai kuma nake jin ake ta yanzu matasa ne suka yi yawa bisa ga tsofaffin 'yan majalisu.
Alhamdulillah rabbil alamin. Kaga kukan da muke yi kenan mu matasa, ana mancewa da mu, amma kuma yanzu kaga sai aka ɗauki abin ga matasa aka sa. Duka dai masu ba wasu masu shekaru ba ne, irin a ce kaman Bazoum kin koko shi Muhammad Usman koko Ouhoumoudou Mahamadou a premier minister, duka wa'annan ukun sun girme su, ka gane? Wa'annan mutane wanda aka aza yanzu, alhamdulillah, sai mu ce mun gode ma Allah. Kuma kaga wancan tsohon shugaban kasa mutum 43 gare shi, ka gane ko? Shi kuma ga 33, an cire 10, ko ba gane ba? To yanzu abin da yan adawa ke ta kuka kenan, an ce yan jiha guda ne, an ce kuma kujerun yan tarayya sun fi yawa. Ba haka ba ne. Ku an ce su yan adawa su zo su zamna a tantauna da su, a yi mulki, a taimaki ƙasa ga baki ɗaya. Su shugaban su Muhammad Usman bai zo ba. To su kuma wannan kujeru dole ne sai da su, sai da mutane ciki. Za a tsaya jiran shi ne ko za a naɗa wasu ne? Kenan tunda akwai wasu kusa, akwai wanda sun gane wani abu da tsohin kanin da wanda ba su yi ba, sai a gamu a zamna a taimaka ma ƙasa. Allah ya taimaka mana. Wannan kujeru ba a barin sa haka nan. Wannan shi dan adawa a matsayin su na musulmai ya kamata su zo a tattauna, ko dan su sa ido su samu su kujeru, sa ido su ga mulkin nan ya ne zai zo, saboda ƙarshen kenan, ƙarshen mulkin su, su sanya ne za su tare siyasa ta gaba. Amma wanga ja da baya da suka yi sun ƙara bata wani program, sun ƙara bata program kinsu. Inda sun zo aka dama da su, za su gane meye niyyar shi. Amma yanzu ja bayan da suka yi, suka ƙi zawa a yi aiki da su, mu a matsayin mu na 'yan ƙasa, mu da kanmu sun ci amana mu ma, ba su gyara mana ba. Kamata su zo a dama da su, su zamna su ga menene ke shiga da huta. A haka za su gane wani abu, amma akwai abubuwan da ba su ganewa. Ko da sun gane, babu yadda za su yi. Amma inda su aka dama, za su yi maganin wani abu kuma za su gane wani abu. To amma sai suka ja baya, mutane na ta ihun cewa su 'yan adawa ba a ba su kujeru ba, ko kujeru duka 'yan jihar Tawa ne. Wannan duk zancen banza ne, iska ne. Duka 'yan ƙasa ne, ka gane ko? Da wannan da wani da ɗan ina ne da ina ne, duka mu duka 'yan ƙasa ne. Kuma wannan kujeru da gani ba a bari a ce sai wairan da suka shirya. Kuma kamata ya wannan bawan Allah Muhammad Usman lattijan ƙasa ne, mun san shi, lattijo ne, kowa ya san shi. Kamata ya sai zo a zamna da shi a tantauna, tunda abu ya riga ya zo. Kamar wurin da aka naɗa sabon shugaban ƙasa, kamata a ce an ga fuskar shi ya hallara. Abu ya riga ya faru, ya faru, bai da makawa, sai sun aikata, sai sun aikata. Mu saboda menene? Dan a dama da shi ya san, ya gane mana wani irin mulki ne za a yi, mabiyan shi ya taimaka musu, da su na bayan shi a ba su yan makamai, shi ma ya gane wani abu. Eh, sun gane wani abu, sun san wani abu, amma wani abun ba su gane ya da su gane aikata shi. Kaga mun kuma a haka yadda muka ɗauke shi lattijo mai neman ya ci ya taimaka mana cikin ƙasa, mu mu ce bai mana adalci ba, da shi da mabiyansa ba su yi mana adalci ba. Kamata tun da abin ya riga ya zo haka, su zo a zamna da su, a gyara, a ba su kujerun da za a ba su, a dama da su, su ga menene ke faruwa.
Gaskiya ne.
Ka gane ko? A hakan za su gane wani abu, amma wani abun ba su gane mai sai sun ga an aikata shi. Kenan zaɓe mai zuwa mai za su ba su da wani ƙarfin da za su iya yin wani abu, ka gane ko? Amma ka ga inda an dama da su, suna iya gyaran wani abu, ya Allah zaɓe mai zuwa su su samu wannan wuri, ko ba samu ba dai ya ƙara zarcewa, su samu ƙarin wasu mukammai wanda in mulkin nashi ya ƙare su za su hawa. To yanzu su sun mana bi babu, sun ja baya.
Sun ja baya, gaskiya.
Kaga wanga bai kamata ba, kamar yadda yake dattijo, abu ya riga ya faru. Kuma yanzu ni shawarta shine in akwai hanya da shi da mabiyan shi su koma a zamna a tattauna, ya samu wani dan abu ciki, ko da wannan kujerar 10 ce da aka sa ba a sa mutane ba, in an iya sa mutanen shi a sa dan ya san menene ake ciki, ya ne ake tafiya. Ya yi ayi bai sani ba, ko yayi babu yanda za yi. Ni a iya ganin tunani na kenan. Wannan tsoho ya kamata ya yi mana wani abu, ya shiga a tantamna da shi da mutanen shi, tunda an riga an kare. To ya nemi wata hanya wadda zai kutsa ciki dai a yi aiki da shi, saboda zaɓe mai zuwa ya iya yin wani abu. Amma yanzu ko da ya ga wani abu, ya san wani abu, mafi yawanci ya yi su sanin tarihin ƙasa.
Ga waɗanda suke raye dai yanzu misali, saboda shi babban su ne, duka ya girme su. Shi da kanshi Bazoum yana cewa yayana ne yake mai, yayan shi yake faɗa mai, duk inda aka mishi tambaya ya ce amma Muhammadu Usman yayana ne. To kenan ya kamata a yi wata iri. Mu ɗan ƙasa talakawa da shi da Bazoum kin da duka amana ce mu gare mu. Haka da yayi wannan ja bayan da mu a gare mu bai kyauta mana ba. Kamata ya ko bai ci ba ya zo ya zamana a dama da shi. Zaɓe mai zuwa ya gane menene aka yi. Amma a haka da yayi mu gaskiya bai mana adalci ba, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh, ni bakin irin tunani na kenan.
Ta bakin ka Malam Rabi'u, yanzu mu yi wajen Malam Suleiman. To Malam Suleiman Usman, me za ka ce dangance da irin wannan ko kuma ce siyasa da ta ƙare a ƙasar Nijar ta kawo cece kuce daban-daban da kuma juyin mulkin da aka so a yi?
Na'am, to a'udhu billahi samil alim, bismillahir rahmanir rahim. To lalle Malam Shu'aibu, ni sai in ce ma dai duk abin da zan ce dai RB ya riga ya faɗe shi. Na'am, kamar dai dangance da yanayi na juyin mulki da shika cewa wannan ba juyin mulki na ba. Juyin mulki kai lisai su sun tare nufin juyin mulki za a ce. Saboda kaga yanzu tun daga lokacin tsohon shugaban kasa Bara Mai Nasara da an kama juyin mulki, ai kaga da mota guda aka mai juyin mulki. Misalance mota guda ce, kuma wanda ya riga ya halbi cikin juyin da aka ta yi na hannun damar gwamnati na shi ya riga ya halbi lokacin da yabba yan baya samata da su to su halba har an ka samu nasara, Allah ba su galaba sun ka juyar da shi. To kaga kenan duk mu abin da kaji aka ce maka har aka zo aka kawo hari bakin fada shugaban kasa, kenan mu a zahirin can mu al'umma za mu ce lalle juyi ne aka ta da Amma Allah bai bada sa'a ba, kuma har gobe ko mutane su riƙa tunani.
Juyin mulki, eh.
Malam Usman, wanga juyin mulki ne, ka gane?
Juyin mulki ne, amma kamar
Amma menene ka gane da program na baya wanda yan adawa suka yi, suka ce za a hito ran Laraba a yi zanga-zanga, ko ana halbe mu ne mu nan ga ɗauke gawa, masu rai suna komawa. Kuma inda ba a yi wanga kawo wanga harin ba irin na ƙarfe 3 na dare, da sai an yi ta. Kaga da aka yi ta wannan bambam, aka dan bubbuga irin wannan, suka yi tirji, suka daki kawa dan mai rai tsoro, zanga-zanga ta faru. An wasa da shugaba sai da aka naɗa shi, kuma wannan zanga-zanga ta tsaya.
Amma ba za a ce juyin mulkin da aka ta yi kawa misali
Ni wannan kamar ni a tunani na kawai ni ban yarda ba juyin mulki ne, an da gawa ne dan mai rai
A misalance- Babu zan ci abu tun da ba yawa a ce su mi suke da suna su za na kusan gwamnati. Ai ko goben kaji an ce ma juyin mulki, Rabiya kane na, ko goben kaji an ce ma juyin mulki, akwai sa hannun na kusa.
Gaskiya ne.
Tun da kana ganin su so za an ce wanda suka kai harin ma akwai ɗaya daga cikin wanda ke cikin hukumar tsaro ta hilin jirgi.
Haka take. Shi Demokrasi.
To ka gani ko? Haka ya gada.
Mu ba makarance ta ba, amma muna ganin yadda suke yi.
Amma shi har gobe Ni a nawa kira.
Su a iya nasu Malam Suleiman, minti ɗaya da Allah. Su a iya nasu, ka gane ko?
Ban tara hanzarinka ba. Na'am.
A wanga mulki yanda ta zo mana haka, in an shahe kowa wasu sai an yi, sai an yi, amma wanga ba a ce mana juyin mulki, ka gane?
Na'am.
Allah ya riga ya kaddara komai. Su sun tare ne saboda kada a hito wannan zanga-zanga, ka gane ko? Kuma sai an naɗa wanga sabon shugaban ƙasa ran Juma'a, yau sati guda kenan, haka kuma Allah ya nufa kuma sun aikata shi.
Na'am, haka Allah ya riga dama komai muƙaddari na wajen Allah.
Amma wannan su bar ce mana su bar ce mana juyin mulki, ni wannan ban iya aza shi juyin mulki.
Amma
Zan aza shi an da gawa dan mai Dukkanin mai hankali- Malam Suleiman, minti ɗaya.
Yo, kai ga naka gani. Ga naka gani za ga haka, amma a zahirin can mutane da dama juyin mulki suke ɗauka te.
Dukkanin mai hankali wanga in ya duba ya san ba juyin mulki bane, ko ba ka gane ba?
Na'am.
Dukkanin dole a danne wata matsala ne dan a gyara wata matsala, a kashe wasu dan a gyara wata matsala, a kashe wasu dan wasu su rayu, irin ta ce aka yi, ka gane ko?
Haka ne, Haka ne, Haka ne, amma ka gane.
Kamar wa'anga yanda suka tau da wanga, haka Allah ya riga ya kadarta. Kuma dole sai an yi shi wanga shi ma da kanshi in maka wani tunani, wanga zanga zanga an da ayi ta ba mu san mutum nawa zai mutuwa ba, kuma sai sun mutu.
Ya riga ya kaddara. Ba wani alheri a cikin.
Babu alheri.
Har shi juyin mulki wanga shi ne yasa nake kira ga mutanen mu, har shi wannan juyin mulki a ƙasa bai da wani alheri a cikin ƙasa, dan ba ci gaba shakka ma ƙasa sai koma baya.
Tunda muka taso haka muka tashi.
Gaskiya ne.
Kenan yanzu shi tunda Allah ya riga ya kaddaro da shi, shine Allah ya riga ya zaba azan bisa mulki, mu mi za mu sai mu miƙa al'amuran mu wajen ubangijin mu, kai kuma gode mu kai addu'an mu wajen Allah, Allah shi tsaya mana.
Gaskiya ne.
Allah shi ka mana zaman lahiya cikin ƙasa, shi sa kuma shi wanga da ya hau, ubangiji Allah ya sa mutum na mai tausayin al'umma, mai tausayin ƙasa, wanda zai ma ƙasa aiki.
Gaskiya ne.
Sai dangance da magana ta kujeru na 'yan majalisoci, yanzu ka san misalin lalle mun gani da akwai canji yanayi, tun da shugaba na baya wanda ya huce an ga majalisa kujeru 'yan majalisu kusan 43, a yanzu an samu 33, kenan an samu canji yanayi.
Gaskiya.
Kuma abin farin ciki, abin alfahari gare mu matasa, yau sai aka samu daga cikin kujeru da na majalisu mafi yawa matasa sun yi yawa daga ciki. Kuma da suke cewa an ɗauko tsohin da suka taɓa aiki aka sa, ai ko da gobe an san da su tsohin da su suka san tafiya al'amarin.
Dole sai an biyo da su, tun da ka san iya magana suka ce abin da babba ya hango, yaro ko ya hau ina ba zai iya hango shi ba. Kenan dole sai an dama da mayya. Amma ko mu muna alfahari da shike gashi an samu matasa daga cikin an ka an sa ciki, kaga kenan ci gaba ne.
An sa matasa, Malam Suleiman, cikin waga harka, amma wasu ba ilimin su ba ne, an sa su bisa san rayuwa.
Ci gaba.
San rayuwa, wani bai yi karatun ba, an ɗauke shi an sa shi wurin.
Babu maganar karatu. Rabi'a ƙanina.
Akwai wanda suka yi karatun, ga sunan zuba suke tare da su, amma ba a ba su wurin ba, sai aka aka ba wasu wanda bata kamata In dai adalci za a yi, Malam Suleiman, ka gane.
Rabi'a ƙanina, ban tara hanzarin ka ba, ka gane. Amma ban tara hanzarin ka ba, amma shi wanga
In adalci za a yi a matsayin shi na Balarabe, yanda muka san mulkin Balarabe da kwatanta adalci.
Maganar na Balarabe nan ma Ka aje ta.
No, kamar misali ne zan maka kwatanta adalci dai, ka gane, cikin mulki babu irin tafiyan su ko Bature suna yin wata iri ne, ka gane, misali ne zan baka.
Ka gane. Ka aje ta wannan. Wannan maganar Balarabe ma ka aje ta, ka gane.
Amma wasu waɗanda ke saman kujerar nan, har ga Allah ba ilimin su ba ne, an aza su ne sarrai.
Ba yiwa, Rabi'a ƙanina, ba yiwa.
Malam Suleiman, ka gane ko? Kuma haka Allah ya amma akwai sarrai yanda mutane ke
Ba yiwa, saboda duk wanda kaga an ka cikin wannan hili an ka aje, ilimin shi da kai shi, Malam Rabi'a ƙanina, rashin ilimi ba zai kai mutum nan ba.
Ni akwai magana guda.
Wanga ka ji ba gani tun cikin farfaganda ina zuwa, bari in kai ka, bari in kai ka.
Wanga ka gane, Malam Suleiman, inda a ce 'yan adawa sun kawo, inda 'yan adawa sun kawo, aka zamna, aka sasanta, dan wasu ba za su hawa wurin nan ba.
Bari in kai ka, Rabi'a ƙanina, ban ka hanzarin ka ba. Ban ka hanzarin ka ba.
Akwai wasu dan suna ɗiyansu ne, wasu suna jikokinsu ne suka ɗauka suka aza wannan wurin, amma ba ilimin su ba ne.
Ban ka hanzarin ka ba. Ka fahimta.
Abin da ya karanta daban, inda aka aza shi daban.
Ka fahimta, ban ka hanzarin ka ba. Duk wanda ka ga an ka cikin majalisu an ka aza, babu zance a cewa ai son rai, ba ilimin shi kai shi wannan wuri ba. Tunda shi wanga in maka koma baya, maka waiwaye baya, a lokacin suna zaɓe ne, farfaganda siyasa ce ni ya faɗa ce yayi shi a mataki na ilimi, duk wanda ma zai ɗauka ilimi a matsayi na malamai masu karanta suwa, mutum in ba kana da diploma ba, ba zai ɗauke karatu ba da suna aiki. To ka gani, ya ce duk wani mai yan certificate ba za ta yi washe bashi ko brevet shi baka mushen ƙauye ka kai karatu, ko mushen lakwal ka kai karanta suwa. Dole sai in kana da brevet, mi shi da suna baka lokacin nan shi ɗauke ka aiki. To kenan ko ka gani, wanda ya wannan magana a baya yanzu ba za shi washe kuma shi ɗauke da kwara wanda ba san komai shi ka cikin majalisa shi aza.
Ai ba wai ba su san ko Sani, amma inda aka aza su ba
Misalin tana naka baka. Kenan da haka duk wanda ka ga ya kawo wurin nan, an hanga an ga ya cancanci wurin nan, aza shi bisa wurin nan.
Waccan magana magana ce kawai yayi.
Rabi'a. Magana ce.
In dai yana so sai da ya taimaka ma matasa da aiki, to dole kakkadi za a diba ilimin su me, amma sai a sake wani canji.
Na'am.
Aka ce dole sai masu diploma za a ɗauka mushan ƙauye.
To yanzu ku canjin da aka kawo yanzu na suna an kawo matasa cikin ba ya muku canjin ba.
To kenan waɗanda ke wanda suka ba da karatu da wanda suke badawa yanzu, kenan ba a musu adalci ba.
A misalance.
Kenan matasa da yawa da ilimin su ga hannun, kenan za a zubda su. Masu diploma guda nawa ne cikin Nijar za a ca masu diploma? Ko mushan ƙauye.
Wallahi suna nan da yawa.
Na san suna da yawa.
Suna Suna da yawa, Rabi'a Suna da yawa.
Makaranta nawa gare mu? Kai, akwai garin da ko makarantar babu.
Suna da yawa.
Bare ma a ce a kai malami wurin, a ce sai mai diploma za a ba wanda zai koya makaranta.
Suna da yawa. Wannan shine ko an daidai karatu.
Wace Haka shine daidai.
In dai ana so a ba su ilimi mai muhimmanci.
Suleiman, kamar yadda ƙasar tamu take ba ta ba mu da ilimin da yanda suke kwatantawa.
Misalance.
Ilimin mu bai kai wajen ba, ba mu da mutanen masu da wannan masu wannan. Sai dai a yi mana irin na zamanin sai ne kun ci a ɗauko mana 'yan Burkina, 'yan Mali ko su je su ɗauko mana Turawa su koya mana karatu.
Ana samun su da Ba za a taɓa yiwa cikin ƙasa dai kuna da su, kuna da su.
Muna da su, amma ba za a kai su wurin ba.
Da mu karan kai na Arabiya kana na ga matasan mu da dama wanda ke da diploma ta bac sun yi zamanin zamme bisa zaman fada, sai zaman shan shayi. Da diploma ka kaka ta ka aje cikin ɗaki ta yi shekara nawa?
Ni ba na
In ka zo misalance in ka zo wajen biɗan concours, concours aka yi, aka zo biɗan concours.
Yo, ai kamar irin maganar da na maka kenan yanzu, kamar wanga kujeru Dibo, kamar wanga kujeru 33.
Din ba ka ba su cin hanci. Yanzu mu abin da ya kamata mu fara magana da shi.
Kamar wanga kujeru 33.
Rabi'a ƙanina,
Kamar wanga kujeru 33, Malam Suleiman, da aka aza wasu, wallahi ba ilimin su ba ne.
Ina zuwa.
Akwai wanda sun karanci abin amma ba a aza su ba, an yi sarrai, an sun sa diyansu da jikokin.
Ni maganar ba ka ce ma akwai son rai cikin wai mutumin da an ka cikin majalisa an ka aza, ka ce wai ba horin shi na ba.
Ban ba wai ba wurin shi ba ne, ka gane.
Wannan ba ita ce ba.
Ban ce maka ba wurin shi ba ne, amma a bisa ilimin shi, a bisa ilimin shi Ni kamar menene?
Ba ita ce ba, tunda duk wanda ka gani Sha'ib, Malam Sha'ib ya gane cikin majalisa. To ilimin shi na kai shi wannan wuri.
Wallahi ni ba dan siyasa ba ne.
Ba za a ɗauke ka a kai ka baka san kun ba Allah ka bisa matsayin da bai dace da kai ba.
Ni ina bin kaman abin da ke tafiya ne, abin da ke tafiya ne nake gani, ina karantawa kuma ina saurare, ina ganin menene suke ciki.
Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ina bibiyar su akai akai.
Kowanne akwai wanda ke bibiyan su, wanda kowanne ana wallafa shi daidai da tare da ilimin shi. Menene ya karanta? Ka shiga social media irin Facebook, za ka gani wane wane ya karanci kaza, wane wane ya karanci kaza, amma ga inda aka kai shi, kenan ba wurin shi ba ne.
Ina biye da su, ɗaya bayan ɗaya, sahu sahu.
Inda ya kamata a kai shi ba na aka kai shi ba.
Ni yanzu ka gane.
Menene ya kawo wanga wake da shinkafa?
Ka gane.
Saurara haka ji, menene ya kawo mana wanga wake da shinkafa? Inda tsohon nan ya haƙura ya zo an sasanta an zamana, to wai Allah a kai wani wannan wurin shi.
To madalla, yanzu ka dawo inda zan karkare ma shirin magana ka gane.
No, sani
Bari in kai ka. Ka gane, yanzu ka dawo inda za mu koma daidai mu fahimci juna inda ka yanzu ka fahimta shi kamar yanzu ga wanda ya haka nan.
Kaga ko ga mabiyan shi ma shi bai musu adalci.
Mu ba mabiyan shi ba, mu ni Kaga ba dan siyasa ba ne, ka gane ko?
Misalin tana wani kai maka. A misalin tana kai maka.
Amma ni na daga baki in ce Muhammad Usman bai man adalci ba a matsayin shi na babana, kakana, shugabana, ka gane ko, da ya kawo wanga rudani yasa shi bai je aka zamana aka yi magana da shi ba.
A misalance,
Mukami nawa gare su? Za a yi abin ma ne sai dai su ga an yi ko su ji an yi.
To shine ka gani. Kenan in
Kaga ka bai mana adalci ba. Kamata a zamana da shi. Wanga cakuɗuɗu ne da aka yi, wani ba wurin shi ba ne aka aza shi. Duk irin wannan muhawara kin zawwa a zamana a shirya shi ne ya kawo mana.
Ban tare hanzarin ka ba.
Amma ya kamata wanga tsoho ya duba wanga lamarin mulki na ƙasa, ya koma a dama, ya koma a dama da shi.
Tare hanzarin ka ba. To, abin da ya
In haƙuri ma zai ba da, ya hidda wannan girman kai, ya je ya ba da haƙuri, mu dan ka a cuta mana, ya zira ido.
To abin da ya kamata ka yanzu ka dawo inda za mu karkara shi da mu da kai, ka gane ko lalle shi wannan magana taka haka ne.
Dan in bai da mulki, bai da komai hannu, ba zai iya magana komai ba.
Kamar ya ci ita siyasa ba gaba ce ba, ai an ce ana adawa, amma a matsayin mu na musulmi yau ya kamata ko a ranar rantsar da gwamnati ya kamata a ce kai na'am dan takara, kai dan adawa, ya kamata a ce ka zo an ganka.
Anal haƙiƙa ya kamata tsohon nan ya je. Duk da an san cuwa-cuwa da aka yi tun daga zaɓe da komai da komai aka cuwa-cuwa.
Madalla, a ganka, ka zo ka gani, ka nuna ma duniya cewa haka da sunan kai lalle haka da kai ma mu muna alfahari a matsayi ta ƙasar mu na 'yan ƙasar mu, ka nuna kaddara.
Matsalan mu wanga dogon zance ne, lokaci ne da ke ɗaga mana hannu.
Madalla, to shine to yanzu ni dai shawara ta ga zuwa ga 'yan ƙasa duk gaba ɗaya, da 'yan adawa da wanda ke sama yanzu.
Amma
Shi dai yanzu wanga dai tunda Allah ya riga ya zaɓe shi ne Allah aza, abin da ya muhimmanci gare mu mu 'yan ƙasa ga baki ɗaya, mu taya shi da addu'a. Ubangiji Allah shi taya mishi, kuma Allah Ubangiji sa mutum na wanda Allah zai sa mai tausayin mu a cikin zuciya ta ya samu ya mana aiki cikin ƙasa. Shi muke fata.
Mu abin da muke Fata kenan.
Tunda mu sani na hawa yadda yake shi ma kai ne shi na da hakki namu, muna da hakki a kan shi, haka zalika shi ma shi da hakki a kanmu a dukkan 'yan ƙasa. Kuma dangance da matasanmu da ke yawan la'anta shugabanni, kowa ya san la'anta shugaba babu haram, babu alheri ciki.
Wannan Allah ya haramta, ya faɗa.
Gaskiya ne.
Tun da yau in kan la'anta shugabanka, Allah a mashi wannan la'anta da kai mai musiba ko duka za ta komo ku sai ta da ki kowa da kowa.
Ka yi shan
Sosai ma.
Sai ka yi shi shan wuya, sisi ba ka da.
Sai ka yi shawuya. Kuma lokacin nan kai da kai masa'ulancin ka zage shi, misalance ka zage shi bai sani ba. Yanzu ko lahira aka zo horon shari'a, zunubin shi na zunubin ka za a kwasuwa a zuba maka shi, a ɗauki ladaka kai a ɗauka mishi.
Shi ka gane Malam Suleiman, kamar zagin shugaba.
Kai kenan kai a bisa miza mai na awo, a bisa miza mai na awo.
Zagin shugaba.
Kaga shi ka riga kai ka ɗauka ka ci sama, kai na ƙasa.
Zagin shugaba, Malam Suleiman, yana zagin shugaba Zagin shugaba yana kunnan doki da zagin mahaifi.
Misalance. A mizani na au. Na'am.
Malamin ka mahaifinka ne, shugaban ka mahaifinka ne, mahaifinka mahaifinka ne.
Shi ne kiran
Ka gane ko?
Gaskiya ne.
Amana ce Allah ya haɗa mu gaba ɗaya.
Na'am.
Dukkan mu sai Allah ya aje mu ya tambaye mu. Amma ina son dan Allah na nabi yan uwana matasa, ku lura da cewa duk inda kuka ga mutum da ilimin shi da baiwar shi, Allah ya aje shi wurin shi ne. Kamar irin wanga da muke, wanga dan Libya ne, a'a dan Nijar ne, dan haka Allah ya shi mutumin nan ya hi, duk da ba dan kasa ba ne da kuke faɗi, ya hi mu kishin Nijar kinnan. To sai dai in ya je ya duba wasu takardu mu gane ba.
Wannan ma magana ta ba ƙasa wannan racism ma in ba ga zaɓen bana ba, siyasar bana, wannan racism a cikin Nijar.
Wai misali ne nake baka kawai. Kada ka manta baba Tanja, kada ka manta, ka manta ne, ka manta.
Ni ban taɓa ganin sa Wallahi.
Tsoho Tanja, abinda aka ce aka fara ihun tsoho Tanja dan Murtani ne, dan Murtani ne.
Na san da Wannan duk haka na.
Da ya biyar ya fara kawo alheri, sai aka manta da komai da komai.
Harkar siyasa. Ai ita lungumarcin siyasa abin da
Duniya ci gaba ma ne baka kawo shi baka da matsala, ba ta yi ba ta yi ka ci gaba baka da ƙalubale.
Shine, to haka ne.
To ni yanzu kira na ni ma kamar yadda ka faɗi shine dan Allah dan Annabi mu kiyaye zagin shugabanni, mu kiyaye zagin mahaifanmu, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba sahabbai bayanai ba labari, akwai wani zamani mai zuwa za ka gani ɗaya suna zagin mahaifansu.
Sosai.
Ya ne za su zagi mahaifansu? Manzo Allah ya ce za mutum zai zage ka ba karama ba, zai zagi malamin su, za su zagi shugabannin su, kenan mun zagi mahaifanmu.
Muna bisa wannan karni. Wa
To yan uwana, in ka zagi mahaifinka kamar na zagi mahaifina ne, da ni da kai duk ɗaya ne.
Muna bisa wannan karni.
To abinda muke ba kai shawara, ya hau ka far shi can hisaban shi shi da Allah.
Duka ɗaya ne. Gaskiya ne.
Kai naka daban, ya cuce ka can shi da Allah.
Rabin ka daban, nashi daban. Na'am.
Hisaban ka daban. Wanda suka tai suna gwagwarmaya tun daga malamin makaranta abin da ya sama, ba su yi ta rikicin su in ya so mu ba
In baka iya komai, kai dai ka taya su da addu'a.
Ka taya su da addu'a, abin da Allah yake cike.
Allah shi kawo mana kwanciyar lahiya cikin ƙasa.
Amin summa amin.
Shi muka addu'a kuma Ubangiji Allah shi sa shi mutum na wanda shike shi na da tausayin talaka cikin zukatan shi, ta samu shi muna aiki cikin ƙasa. Abinda muka addu'a kenan.
Amin summa
Na'am, ni dai ja hankali na kenan ga mutane.
To masu kallon mu da sauraron mu, sai ku yi mana afuwa, ga shirin abin ya ɗauko daɗi kuma ga ƙarancin lokaci kenan, sai ku mana afuwa kenan, sai ku yi ban kwana da masu kallon mu da sauraron mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan abu ne magana ce mai ma'ana wanda in sun ka ba da goyon baya Za mu iya komowa ko da sati na sama ne Bi izinin
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To muna godiya masu kallon da sauraron mu. A duka duka mun kawo ƙarshen shirin ra'ayin matasa na wannan mako. Kina sai ku tabbai mu a wani mako mai zuwa insha Allah. Kenan idan mako amma akwai wanda da ra'ayi dangance da wannan muhawara da aka tattauna ta dangance da siyasan mu ta ƙasar mu Nijar, kuna iya ku rubuto mana rubutu kasan bidiyo wannan da za mu dorawa insha Allah, za mu iya mu kashi na biyu kansa. Masu kallon sauran, a madadin abokan aiki na, ni Sha'ibu Muhammad ke muku assalamu, huta lafiya.